Muna so mu san tarihin asalin ƙasarmu domin yin nishaɗi bayan mun gama ɗaukar darasi.
Haba jikokina, tarihinmu ba labari ne kawai na nishaɗi ba, haske ne da ke nuna mana inda muka fito kafin Shehu Usman ya bayyana. Wannan yanki na Tukurur yana da tarihi mai daɗi da kuma ɗaci.
Malam, wanne yanki ne wannan? Kuma me yasa muke jin sunan Tukurur ya bambanta da yadda muke kiran ƙasashenmu yanzu?
Tambayarka tana kan hanya yaro. Bari in nuna muku a cikin wannan babban littafi na Sultan Bello mai suna Infaqul Maisur. Tukurur ƙasa ce mai faɗin gaske, ta haɗa tun daga bakin teku na yamma har izuwa ƙasar Sudan ta gabas. A yau waɗannan wurare su ne ƙasashenmu a Najeriya, Nijar, Chadi da Mali. Sultan Bello ya bayyana cewa ƙasashen Saudiyya, Misira da sauran ƙasashen Larabawa su ne suke kiranmu da wannan suna na Tukurur. Wannan ƙasa ta haɗa da Sokoto, Kano, Katsina da Zazzau. Amma babban abin takaici jikokina, a lokacin da muke magana a kai, jahilci ya mamaye zukatan mutanen wannan zamani, sun daina bin gaskiya, sun koma bin son rai da al'adun da ba na addini ba. Don haka ne Sultan Bello ya rubuta wannan littafin don ya adana mana abin da ya kusan ɓacewa na tarihinmu. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya, zan ba ku labarin wasu ƙasashe da suka ruguje saboda sun kauce wa bin gaskiya, sun bi son zuciyarsu.
Malam, shin wace ƙasa ce ta fi kowace rugujewa? Na ji ka ce akwai wasu ƙasashe da suka rushe.
Jikana, akwai labarin garin Bagirmi, amma wannan labarin sai gobe in Allah ya kai mu. Jikokina, yau za mu fara da fasali na biyu na littafin Sultan Bello. Ya fara ne da bayyana mana iyakokin ƙasarmu daga gabas. Ya ce ƙasashen farko daga gabas su ne ƙasar Fur, wato Darfur, sai Wadai, sai kuma Bagirmi. Sultan Bello ya siffata ƙasar Fur a matsayin ƙasa mai faɗi, mai bishiyoyi da ƙoramu. Mutanen ƙasar makiyaya ne da manoma, kuma mafi akasarinsu mahajjata ne, wato duk sun je aikin hajji. Wannan gari an shaide su da girmama mahajjata da saukar baƙi, kuma ba sa tsare hanya, ma'ana ba sa tare hanya don ƙwace ko fashi. Ga shi kuma gari ne da Musulunci ya yaɗu sosai a wannan gari. Ƙasar Bagirmi ita ma ƙasa ce mai albarka da faɗin gaske. Amma jikokina, duba da abin da ya faru da Bagirmi, Sultan Bello ya ce ƙasa ce ta ruguje, gaba ɗayanta ta zama kango. Kun san me ya sa? Saboda sarkinsu ya keta haddin Allah, ya ƙazance wajen saɓo, har ta kai ya auri 'yarsa ta cikinsa.
Subhanallah, Malam, har haka ta faru?
Ƙwarai kuwa, don haka Allah ya haɗa shi da sarkin garin Wadai mai suna Sabo, ya karkashe su ya ruguje birnin. Sultan Bello ya kawo ayar nan ta cikin Suratun Naml, wadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa to waɗancan gidajensu ne kango saboda zaluncin da suka yi. Wannan shi ne darasin tarihi. Zalunci da saɓon Allah suna ruguje ƙasa komai girmanta.
To Malam, mun ji garuruwan da suke da iyaka da Tukurur ta ɓangaren gabas da yamma. To waɗanne garuruwa ne ta ɓangaren kudu da arewa?
Iyakar ƙasar Tukurur ta ɓangaren arewa faƙo ne da yashi, ba masu yawo wannan yankin sai makiyaya lokacin damina. Amma ta ɓangaren kudu, Tukurur ta yi iyaka da garuruwa masu tarin yawa, mazaunan wannan yanki ƙabilu ne mabambanta. Musulunci bai yaɗu ba sosai. Sultan Bello ya ce, ba ni da cikakken labarin sarakunan wannan yanki ko malamansu, ko wani abu muhimmi da ya kamata na ambace shi a wannan littafi. Za mu ƙara wannan darasin namu yau, gobe idan Allah ya kai mu, zan gaya muku yadda aka samu manyan malamai a garin Bagirmi bayan da Allah ya kawar da azzalumai.
Muna godiya da kuka kalli wannan bidiyoyi.
Wannan shiri ne daga kamfanin Hikima Integrated Solution, wato HIS. Mu ne muke samar da fasahar zamani don adana tarihi da ilmantarwa. Ku tuntuɓe mu don ayyukan AI da sauran hanyoyin fasaha. Kada ku manta ku yi subscribe.
Malam, waɗannan malamai su ne suka gina garin Bagirmi bayan ya rushe?
Amsarka ba haka take ba Ahmad. Domin a bayanin da Sultan Bello ya yi, ya nuna mafiya yawan malaman zuwa suka yi don karantar da mutanen yankin. Daga cikin manyan malamai a Bagirmi akwai Sheikh Malam Suleiman. Asalin wannan malami ya taho ne daga garin Sokoto kuma yana daga cikin fitattun malaman wannan ƙabila ta Hausa Fulani. Malami na biyu daga cikin manyan malaman garin Bagirmi akwai Malam Najib da ake cewa Muhammad Alwali. Malami ne daga Bagirmi ɗan Sheikh Suleiman, ya shahara da zurfin ilimi da tsoron Allah. Ya rubuta littattafai da dama, daga cikin littattafan da ya rubuta akwai littafin tauhidi mai suna Al-Manhal fi Ilmi Tauhid. Haka kuma ya yi nazami, wato waƙar ilimi, a kan littafin fiƙihu mai suna An-Niƙaya na Imamu Suyuti domin sauƙaƙa koyarwa. Malam Najib ya taka muhimmiyar rawa wajen yaɗa ilimin Musulunci da mayar da mutane zuwa ga aiki da Alƙur'ani da Sunna.
Malam, waɗannan su ne malaman da suka fara karantarwa a garin Bagirmi?
A'a Idris, Malam Suleiman da ɗansa Malam Najib ba su ne malaman farko a garin Bagirmi ba. Akwai wani shahararren malami wanda ya zauna a garin kafin su zauna. Sunan wannan malami Sheikh Malam Walando. Wannan malami a tarihinsa akwai abin al'ajabi. Sannan akwai makaranta Alƙur'ani masu tarin yawa da suka zauna a Bagirmi amma sun ƙaurace wa aiki da Alƙur'ani, sun karkata zuwa ga ilimin tsubbace-tsubbace da ilimin taurari don tsabar son duniya da nemanta.
Malam, wanne abin al'ajabi Malam Walando yake da shi?
Ahmad, ba ka da dama wajen son tarihi. Malam Walando akwai abubuwa masu sosa rai da suka faru da shi. Na ɗaya, Malam Walando yana da wani aboki wanda shi ma malami ne mai suna Wali Ɗan Jarma. Tare suke yawon wa'azi daga gari zuwa gari, suna shiryar da mutane tare da wa'azantar da su. Abu har ya girmama ta kai ga ma'aikatan sarkin Gobir suka karɓi shiriya ta hannunsu. Ai kuwa masu zuga suka kai gulmarsu wajen sarkin Gobir, sai ya aika aka kira su.
Kai, wacce irin ɗabi'a ce kuka shigo min da ita cikin ƙasa? Kuna kiran mutane zuwa ga abin da zai raba kawunan talakawana. Na gaji da jin koke-koke masu faɗa a kanku.
Ranka shi daɗe, abin da muke yi ba abin da zai tarwatsa masarautarka ba ne, kawai muna kiran mutane ne zuwa ga shiriya.
Kai dogari, ku yanka wannan mai maganar a gaban kowa domin ya zama izina. Kai kuma Walando ka bar min ƙasata tun kafin raina ya ɓaci, kada na ƙara jin ɗuriyarka a wannan yanki. Faɗi maganarka ta ƙarshe.
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga nan ne Malam Walando ya gudo daga wancan gari ya dawo garin Bagirmi ya ci gaba da karantarwa. Sai kuma abin al'ajabi na biyu da ya faru da Malam Walando.
Wayyo Allah! Abokan tafiyata sun ɓace, gashi guzurina ya ƙare, ruwana yana tare da su. Allah ka taimake ni, ƙarfina ya ƙare. Ya Allah, babu majingina sai.
Sallah ya yi, mu tashi haka sai gobe mu ƙarasa labarin wannan baiwar Allah.
Jama'a, abun al'ajabi baya ƙarewa a tarihin magabata. Shin Malam Walando zai tsira da wannan gudu da yake yi? Kuma wane babban sirri ne yake tattare da wannan baiwar Allah da ta ɓace a hamada? Ku biyo mu a sashi na huɗu don jin yadda wannan sarƙaƙiya take. Kuma ku ga yadda ikon Allah ya bayyana a rayuwar waɗannan bayan Allah. Ni ne naku wakilin Hikima Integrated Solution. Kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Labarin Malam Walando ya zo gaɓa mai ban mamaki. Shin kun san cewa ikon Allah ba shi da iyaka? A wannan sashi na huɗu, za mu ga yadda wata baiwar Allah ta fuskanci ƙalubalen rayuwa a tsakiyar Sahara. Ni kaina na ƙosa in nuna muku yadda wannan abin mamaki ya faru. Fatana ku kalla har ƙarshe.
Jikokina, sannunku da zuwa. Na san tun jiya kuke burin jin yadda wannan baiwar Allah ta kasance a tsakiyar waccan hamada mai zafi.
I wallahi malam, ai ni jiya har mafarki na yi, wai wani mutum kan farin doki ya ɗauke ta ya tafi da ita.
Mafarki ne mai kyau Ahmad. To amma kafin mu koma Sahara don jin abin da ya faru, zan tambaye ku abu ɗaya, idan kuka bani amsa sai mu ci gaba.
Muna sauraron ka malam.
Daga cikin manyan malaman masarautar Bagirmi akwai Malam Najib, wanda ya rubuta littattafai masu yawa na ilimi da tarihi. Wane ne zai gaya mini sunan littafi ɗaya da ya rubuta?
Malam, ni zan faɗa. Malam Najib ya rubuta littafi mai suna Al-Manhal fi Ilmi Tauhid.
Haka yake Idris, domin abin da Malam Najib ya fi mai da hankali shi ne ilimin tauhidi da na fiƙihu. To jikokina, abin da yake cikin wannan littafi akwai ban tsoro, domin kuwa wannan baiwar Allah ta tsinci kanta ne a wata sahara da babu ko bishiya ɗaya, balle a sami inuwar da za a huta.
Subhanallah, malam, to ta yaya mace mai juna biyu za ta iya jure wannan zafin?
Haka take ta faman jan jiki a kan wannan yashi da yake tafasa kamar wuta. Babu tsuntsu, babu bishiya sai ita kaɗai da ikon Allah. Yayin da ƙarfinta ya ƙare, sai ta zube a gurin da nufin miƙa wuya ga mutuwa. Amma daidai lokacin da take tunanin numfashinta zai yanke, sai wani abu ya faru wanda hankali ba zai iya ɗauka ba. Mata a cikin wannan zafin hamada. Bayan ta haihu, ƙishirwa ya ci ƙarfinta, rai ya yi halinsa, ta rasu a nan. Amma ikon Allah, kwana 3 tana mace, jaririn nan yana nan da ransa. Har wasu fatake suka zo wucewa suka ga wannan jariri da mahaifiyarsa ta rasu, suka ɗauke shi suka tafi da shi garinsu.
Ikon Allah, kwana 3 babu abinci, babu ruwa a sahara, amma jariri bai mutu ba.
Wannan shi ne nufin Allah. Jaririn nan ya girma, ya haddace Alƙur'ani, ya zagaye duniya neman ilimi a wurare irin su Agadas da Tumbuktu har ya zama hamshaƙin malami. Daga ƙarshe ya dawo garinsa na Bagirmi.
Malam, to wannan shine Malam Walando? Ai wannan ya wuce malami, sai dai waliyi.
Ƙwarai kuwa Ahmad, domin walittakarsa ta bayyana ne a lokacin da wata rana ya tara ɗalibansa ya gaya musu cewa.
Haƙiƙa zamanin wani waliyyi daga cikin waliyyan Allah ya kusa zuwa, zai zo ya jaddada addini, zai raya sunna,
Duk wanda ya riske shi ya bi shi. Zai fara yaƙi da harshe, sannan ya yi jihadi da takobi, har sai ya mallaki wannan yanki gaba ɗaya. Sarkin Borno zai fito daga gidansa, kamar yadda muka fitar daga gidanmu wanda ya mulke su.
Malam, mujaddadi ne kenan zai zo?
Idris, wannan bushara ce ta zuwan mujaddadin wannan yankin.
Godiya ta tabbata da Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai babban malami ya ba mu labarin wasu manyan abun al'ajabi guda biyu a rayuwar Malam Orlando. Abubuwa ne waɗanda dukkaninsu mutuwa ce ƙarara da take fuskantarsa, amma ikon Allah da kariyarsa suka bayyana. Abu na farko, tun daga ranar da aka haife shi a tsakiyar Sahara mai zafi. Sannan na biyu, a gaban Sarkin Gobir, inda rayuwarsa ta kasance a ƙarƙashin takobi. Amma abin da ya fi ba da mamaki shine a ƙarshen rayuwarsa ya bar mu da wani babban albishir, wato zuwan wani babban mujaddadi wanda zai sake raya addini da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin tambayar a nan shine, wane ne wannan mujaddadin da ake sauraron zuwansa? Ni ne naku wakilin Hikima Integrated Solution. Ku manta ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.